Hadisin Gadir ba shi da wani inganci a cikin littattafan Shi'a da kuma littattafai manya guda huɗu na Shi'a, wato Alkafi da At-Tahzib da Al-Istibsar da Man La Yahdhuruhu.
سكنت بكل فكن يا علي عن العشق في داخلي مفصحا، بذكرك ظهرا وعصرا غروب بذكرك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maƙiya da waɗanda suka saba mana da masu taurin kai da jayayya ba sa gajiya da bujiro da shubuhohi da zance na shirbici da shiririta a koda yaushe. A cikin wannan kwanaki da muke ciki na munasaba ta tunawa da idin Ghadir Khum mai albarka, na ga wata magana ko kuma wata shubha da waɗanda suka saba da 'yan Shi'a suke yaɗawa a kafafen sadarwa, wanda hakikanin wannan abin dariya ne ko abin takaici ko ainihin magana ce waje ba ta da tushe, babu lissafi a ciki. Suna yaɗa cewa ai hadisin Ghadir da Shi'a suke yaɗawa, suke ta magana, suna ce annabi ya ainihin nasabta Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifansa kuma imami a bayansa. Suna cewa wannan hadisin ai bai da inganci a littattafan Shi'a ko kuma ainihin littattafai guda huɗu mafiya ainihin itibari da daraja a wajen 'yan Shi'a, hadisin ma isnadinsa bai inganta a cikin waɗannan littattafai ba. Sukan yaɗa wannan magana wanda a hakikanin wannan ba ishkali ba ne. Wasu suna cewa suna ganin kamar ishkali suka yi Shi'a mai girma cewa ai hadisin Gadir ɗin ma bai inganta a cikin littattafan ku ba, wanda hakikanin gaskiya ba ishkali ba ne. Wannan abu ne wanda yake abin dariya ko kuma abin takaici ko kuma ainihin wauta da shirme ga masu yaɗa irin wannan magana. Me yasa? Na farko, wannan magana na cewa hadisin Gadir isnadinsa bai inganta ba a cikin littattafan Shi'a ko manya littattafan Shi'a guda hudun nan, isnadin hadisin bai da inganci, wannan magana ce ta shirme saboda wasu dalilai. Dalili na farko kuwa shine ainihin hadisa da abin da ya faru a Ghadir Khum abu ne wanda yake an rawaito shi da tabbataccen isnadi, kuma abu ne wanda yake mutawatiri a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Malamansu sun tabbatar da cewa a hadisar Ghadir ko hadisin Ghadir hadisi ne ingantacce tabbatacce, hadisi ne mutawatiri. Saboda haka ba ta yadda za a yi mutum ya zo ya musa wannan abu. Dukkan musulmi sun haɗu akan inganci da tabbacin wannan abin ya faru a ranar 18 ga watan Zulhijja, a lokacin da annabi yake ƙoƙarin komawa garin Madina bayan ya kammala aikin hajjinsa na ban kwana. Ya a wannan hadisa ta faru, abu ne wanda yake tabbatacce, a malamansu sun tabbatar da cewa hadisa ce wadda take ta tabbata kuma ta inganta. Don haka ƙoƙarin juya wannan abin ma'ana zai zama to shirme ne, ko ƙoƙarin juya cewa wannan abin ai bai tabbata a cikin littattafan ku ba, dan me za ku kafa mana hujja da su? Dama ai mu ba zai yi mu kafa muku hujja da abin da yake cikin littattafan mu ba. A'a, za mu kafa muku hujja da abin da yake cikin littattafan ku ne. Dan haka hadisin Ghadir hadisi ne wanda ya tabbata mutawatiri a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba ma maganar littattafan Shi'a ake ba. Ganin cewa wannan ya tabbata ba za su iya kore shi a cikin littattafan su ba, shine suka juya suka juyo suna cewa ai hadisin ma a cikin littattafan ku kuma ai akwai hanyoyinsa a cikin littattafai huɗu mafiya daraja a wajen ku ba su inganta ba, shi da ainihin hanya mai kyau tabbatacciya. Wannan shi ma abin dariya ne. Sannan abu na biyu, ya kamata cewa su sani, ko duk wanda yake kawo wannan shubhar, inda ya kasance ɗalibin ilimi ba zai faɗi wannan magana ba. An ce hadisi tawatiri ne, kuma ya koma yana tambaye cewa isnadinsa ya inganta ko isnadinsa bai inganta ba. Ɗalibin ilimi, mafi ƙarancin ɗalibin ilimi ba zai fito ya wannan magana ba, balle sunan ma'anar da'awan malanta ko abin da ya kama da haka. An ce masa hadisi mutawatiri ne, kuma ya ringa tambaya wai isnadinsa ya inganta ko isnadinsa bai inganta ba. Wannan shirme ne da shirbici da wauta. Domin kuwa in aka ce wannan hadisin mutawatiri ne, kamar yadda muka sani hadisi akwai hadisin da ake ce masa hadisi mutawatiri da kuma hadisi wanda yake ahad, hadisi wanda yake na ɗaiɗaiku. In ya zamanto hadisi wanda yake ba mutawatiri bane, za a ringa tambayar isnadinsa ya inganta ko isnadinsa bai inganta ba. Amma in dai ta tabbata cewa hadisi mutawatiri ne, to ba ma a tsayawa a kalli wani isnadi, ba ma a tsaya a ringa cewa to hanyoyinsa sun inganta ko hanyoyinsa ba su inganta ba.
Balantana hadisin Ghadir da cewa an sama da sahabi 100 ne suka rawaito shi, sama da hanya ainihin 100 akwai a hadisin Ghadir. Shi yasa a Tabari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, har littafi ya ware babba ya kawo hadisin, ya magana akan hadisin Ghadir, inda ya rawaito hanyoyinsa da sahabban da suka rawaito da bayaninsa da abubuwa maganganu a kansa. Littafi babba ya ware ya magana a kansa. Da haka hadisin Gadir hadisi ne mutawatiri, ba buƙatar ma aka ce hadisi mutawatiri ne, ba ma buƙatar ka ce a wai hanyarsa ka ringa kallon hanyarsa ta inganta ko wata inganta. Mutawatiri ne, hadisi ya zama mutawatiri, ba buƙatar ka ringa zuwa kuma ka ce wai hanyarsa ta inganta ko bata inganta ba, sai a yi maka dariya. Kuma shirme ne da shirbici da shiririta. Kuma wannan abu ne da ba wai a wajen malaman ba, har a wajen malaman Ahlus Sunna wal Jama'a wannan abin tabbatacce ne, har a malaman salafawan da wahabiyawan abu ne wanda yake tabbatacce a wajen. Da za mu koma cikin littafin ainihin muqaddima ta tafsir na Ibn Taymiyyah a shafi na 62, za mu ga yana faɗa wata magana, yana cewa: wal marasilu idza ta'addadat turuquha wa khalat anil muwada'ati qasdan aw al ittifaq bighairi qasdin kanat sahiha qat'an. Ibn Taymiyyah yana magana akan cewa hadisai ma wanda suka zamanto cewa hadisin da ake cewa mursali, marasil, hadisin da ya zama mursali, an samu matsala akan hanyar hadisin, ko an wasu ainihin an kayar da wasu ruwat na hadis na hanyar ainihin isnadi, ko kuma ba a dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Yake cewa to irin wannan marasil ɗin da hadisin da hanyarsa ya zamanto an yi irsali a hanyarsa, in ya zamanto ya ainihin ya zamanto suna da yawa hanyoyin hadisin marasil ɗin, sai zamanto cewa amma hanyoyin suna da matsala saboda irsali. Ibn Taymiyyah ce inda ya zamanto suna da yawa kuma ya zamanto sun kuɓuta daga muwada'a da kuma ittifaqi wanda yake daga wanda ba da gangan aka yi shi ba, Ibn Taymiyyah ke cewa su ma ingantattu ne qat'an, babu ma shakka a ciki. To mursalin hadisi ne. To ina kuma ga hadisi wanda yake an danganta hadisin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah ya sa an tattara masa dukkan mutane, ya yi wannan jawabi, ya faɗa, ya ce: man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khdhil man khadhala. Da haka wannan abu ya faru a gaban ainihin dubbun dubatan mutane, kuma sahabbai sama da 100 sun rawaito wannan ainihin hadisi, malamai sun yi rubuce-rubuce a kansa. To ba buƙatar ma ka zo ka ringa tambaya cewa wai aya a cikin littattafanku a bai inganta ba, da haka kuma ba za ku kafa mana hujja ba. Wannan shirme ne da shiririta. Na farko, inda ya tabbata a wajen ka, to ba buƙatar cewa ainihin za a ka nemi cewa sai wanda yake ma magana ya tabbata a wajensa. Da a ɗauka ma bai tabbata a wajen ma, aiku ya tabbata a wajen ku. Da haka ya isa mu kafa muku hujja. Kamar ka zo kana magana da Kirista ne, ka ce za ka kafa mai hujja da Alƙur'ani, bai yi imani da addinin naka ba, kuma kana so ka ce za ka kafa mai hujja da Alƙur'ani. Ko mulhidi wanda ya kangare wa samuwar Ubangiji, yake cewa babu wani mahalicci, ka zo kana tattauna da shi, wai ka ringa ce mai za ka kafa mai hujja da ayoyin Qur'ani, sai ya ma dariya, ya zama shirme kenan. To kamar haka ne kuna ce a hadisin Gadir bai inganta a wajen ku. Ina ruwanka da ya inganta a wajen mu ko bai inganta a wajen mu ba? Kai dai ba ya inganta a wajen ka ba, dan haka magana ta kare. Hadisin Gadir ingantacce ne mutawatiri a wajen ka, ga kuma Annabi ya ce duk wanda na zama shugabansa, Ali dan Abi Talib ma shugabansa ne. Abu ne ya tabbata a wajen ka, kuma me kake nema? Saboda sun ga babu hanyar da za su iya yin tawili ko wasa da tunanin mutane, ko da wasu sun yi ƙoƙari sun yi wasa da tunanin irinsu Ibn Taymiyyah, amma dai gaskiya tana nan. In mutum ya ainihin karo da gaskiya, sai ya juya ya fara irin wannan tunanin cewa to ai kuma yan shi a hadisin yana da matsala a hanyarsa. Balle kuma wannan magana, ko da an ɗauka misali, mu ɗauka a ce kamar yadda suke da'awa cewa a cikin alkutubul arba, a littattafai huɗu da muke da su manya, Alkafi da at-Tahzib da al-Istibsar da al-Faqih, a ɗauka cewa waɗannan littattafan hadisin Gadir bai inganta da hanya ingantacciya a cikin su ba, a ɗauka hakan. A ɗauka kuma hadisin Gadir ba mutawatiri bane, a ɗauka hakan. To amma a cikin sauran littattafan Shi'a su ma dai waɗanda suke mu'tabarai ne, ababen lura, manyan littattafai, an kawo hadisin Gadir kuma da hanya ingantacciya lafiyayya, ba ta da matsala. Mu ɗauki shi wani ɗaya daga cikin ma'abota ainihin littattafai hudun manya, shine a Shekhu Saduq rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda yake da littafin Man La Yahduruhu al-Faqih. Shi kansa a cikin yana da littafi Al-Khisal, ya kawo hadisin Ghadir da hanya wadda take lafiyayya, ba ta da matsala. Shi ɗin dai a Shekhu Saduq ɗin da kuke cewa a cikin littafinsa Man La Yahduruhu al-Faqih hadisin Ghadir bai inganta ba, a ɗauka cewa hakan ne. To.
To ai shi a Shehu Saduq ɗin yana da wani littafi mai suna Al-Khisal, wanda ake ce mai Khisalus Saduq. A cikin wannan littafin nasa ya rawaito hadisin Ghadir da lafiyayyen hanya. In mutum ya koma zai gani ya koro isnadi, yana a cikin inda ya kawo hadisin, dogon hadisin Ghadir, yana cewa haddathana Muhammad ibn al-Hasan as-Safa, afwan, yana cewa haddathana Muhammad ibn al-Hasan ibn Ahmad ibn al-Walid radiyallahu anhu qala. Ibn al-Walid shahararre ne, kowa ya san wa Ibn al-Walid. Yake cewa ainihin haddathana Muhammad ibn al-Hasan ibn Muhammad al-Saffar, kowa ya san waye as-Saffar. Yake cewa an Muhammad ibn al-Husayn ibn Abi al-Khattab, shi ma wa Yaqub ibn Yazid jami'an. Yake cewa hanyoyi kaga a dunkule ma, yake cewa an Muhammad ibn Abi Umair, ibn Abi Umair shi ma dai thiqa ne. Yake cewa an Abdullah ibn Sinan, yake cewa an Ma'ruf ibn Khurbuz, yake cewa an Abi Tufail Amir bin Wafila an Hudhaifah bin Asyad al-Ghifari qala lamma raja'a. Sannan ya kora hadisi lafiyayye, kuma yana magana akan hadisin Ghadir ne. Lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min hajjatil wada'i wa nahnu ma'ahu, aqbala hatta intaha ila al-Juhfa, فأمر أصحابه بالنزول، فنزل القوم منازلهم، ثم نودي بالصلاة فصلى بأصحابه ركعتين، ثم أقبل بوجهه إليهم فقال لهم: إنه قد نبأني اللطيف الخبير أني ميت وأنكم ميتون، وكأني قد دعيت فأجبت، وأني مسؤول عما أرسلت به إليكم وعما خلفت فيكم من كتاب الله وحجته، وأنكم مسؤولون، فما أنتم قائلون لربكم؟ قالوا: نقول قد بلغت ونصحت وجاهدت، فجزاك الله عنا أفضل الجزاء. ثم قال لهم: ألستم تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إليكم، وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث بعد الموت حق؟ فقالوا: نشهد بذلك. فقال: اللهم اشهد على ما يقولون. ألا وإني أشهدكم أني أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن الله مولاي، وأنا مولى كل مسلم، وأنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فهل تقرون لي بذلك وتشهدون لي به؟ فقالوا: نعم، نشهد لك بذلك. فقال: ألا من كنت مولاه فإن عليا مولاه وهو هذا. ثم أخذ بيد علي عليه السلام فرفع مع يده حتى بدت أباطنهما، ثم قال: اللهم وال من والاه، وعاد من عاداه، وانصر من نصره، واخذل من خذله. ألا وإني فرطكم وأنتم واردون علي الحوض. Zuwa ƙarshe. Hadisi a Shekul Saduq ɗin da ya kawo shi, kuma Shekul Saduq shine mai littafin Man La Yahduruhu al-Faqih, ɗaya daga cikin manyan littattafan shi a guda hudun da kuke magana. Inda misali a ɗauka littafinsa, a ɗauka yadda kuke da'awa, littafinsa Man La Yahduruhu al-Faqih bai kawo ruwaya Gadir da hanya ingantacciya ba, anan ya kawo da hanya karɓaɓɓiya. Me ya matsala a ciki? Sannan abu na huɗu wanda nake so in ce anan shine, bayan a Shehu Saduq ɗin akwai littattafai da yawa na Shi'a waɗanda suke mu'tabarai ne, karɓaɓɓun littattafai ne, ababen lura, da hadisin Ghadir ya zo a cikinsu da hanya lafiyayya tun zamanin, tun ƙarnonin da, sama da shekara 1000 da suka wuce. Malaman Shi'a sun ware littattafai, sun yi rubutu akan hadisin Ghadir. Littattafai ga sunan har yau ana rubutu. Baya bayan na littattafai, littafi mafi shahara shine littafin Ghadir, Mawsu'atul Ghadir na Al'allamatul Amini da ya yi shi mujalladi 11 gaba ɗaya akan hadisin Ghadir ne a Alƙur'ani da sunna da kuma adabi. Littafi ne mai faɗi. To haka malaman Shi'a tun da sun kawo hadisin Ghadir, sun yi magana akan shi, sun tabbatar da ingancinsa, sun tabbatar da tawaturancinsa, kuma sun tabbatar da madmunin ma'anarsa, abinda cewa manzon Allah ya naɗa Imam Ali alaihi salam a matsayin magajinsa a bayansa. Malaman Shi'a duk sun yi wannan bayanin. Amma saboda shirme ka zo ka ce to ai hanyar ko da kuka rawaito hadisin ma bata inganta ba, ta ina? Ko littafin hadisin Ghadir bai inganta a cikin littattafan ku? Wannan abin dariya ne.
Bugu da ƙari, mun faɗa mun ce hadisi ne mutawatiri, kuma an ce wai hadisi mutawatiri, kuma ka zauna kana tambaye cewa wai hanyarsa tana da kaza. Ko ɗan dai ɗalibin ilimi ya san me yake, ba zai faɗi wannan magana ba. Na haka mashiririta ne wannan suke yin wannan magana, wasu da sunan malanta ko abin da ya kama da haka. Shirme ne da shirbici. Hadisi in ya zama mutawatiri ne ma, ka daina ma tunanin zaka kalli hanyarsa. Shine wannan a taƙaice. Da haka ba komai ba ne yake sa suke yin wannan maface na kautar da tunanin mutane daga ainihin haƙiƙanin saƙon da yake cikin Gadir da kuma abin da ya faru da kuma wannan babbar falala ta Imam Ali alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
أنت بكل فكن يا علي، عن العشق في داخلي مفصحا، بذكرك ظهرا وعصرا غروب.